Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A insha Allah bidiyon mu za nuna muku ci gaban a tutorial akan application din da muka yi tutorial akan shi wanda ba mu iso gama ba, mai suna PalmPay. So wannan application yana da matukar amfani sosai, mutane suna jin daɗin wannan application, kamar ma yanzu cikin wannan sabon watan da muka shiga. So ana yin update din shi, ana sa wasa, ana sa sababbin abubuwa cikin application din. Da haka yan uwa, ku bi mu cikin bidiyon kai tsaye domin ganin yadda za mu yi mu samu kuɗi cikin wannan application ba tare da mun sha wahala ba. So yan uwa, kafin mu shiga bidiyon, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar 1 TV, muna roƙon da Allah ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe. So ku daure ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye za ta bayyana muku ƙararruwa. So tana bayyana muku ƙararruwa, sai ku danna wannan ƙararruwa, za ta ba ku zaɓi. Da ta ba ku zaɓi, ku daure ku zaɓi all, domin duk lokacin da muka saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da wata matsala ba. A kamar yadda kuka sani, a jiya inda muka tsaya, mun tsaya ne a daidai inda za mu sa bayananmu na banki da kuma verifying na account ɗinmu na PalmPay, domin duk lokacin da aka yi sabon update kai tsaye zo gare mu, kuma duk lokacin da muka samu kuɗi ba tare da wata matsala ba, za mu iya withdraw ɗinsu zuwa account ɗinmu ko kuma zuwa account ɗinmu ta hanyar ATM card. Da haka kai tsaye mu shiga aikin. So da farko za mu zo mu nemo application ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine application na PalmPay. So kai tsaye sai mu shiga wannan application ɗin. So muna shiga zai buɗe muna wannan fuskar. Kamar yadda kuka sani, wannan ita ce cikakken fuskar shi. Yau ma mun cire kuɗi cikin account ɗin, yanzu haka saura naira 27 suka rage cikin account ɗin. So kamar yadda kuke gani, daɗin account ɗin, ko naira 27 ɗin da suka rage muna iya mu cire su duka mu ba account ɗin 0.00. Da haka kai tsaye sai mu zo mu shiga wannan application ɗin. So kamar da kuke gani, mun riga mun shiga wannan application ɗin. So sai mu zo mu nemo nan wurin da muke shiga muna saita komai da komai. So kamar yadda kuke gani, za mu zo mu taba nan gurin da aka rubuta me. So kamar yadda kuke gani, gashi nan da dan alamun mutum, sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi zai buɗe mana wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani, ga profile din mu nan, ga dukkan sauran bayanan mu nan kamar yadda kuke gani, har zuwa setting da komai da komai. So za mu zo nan ƙasa, za mu zo nan ƙasa, za ku ga wani guri da aka rubuta authentication. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an rubuta authentication, kai tsaye sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi zai buɗe mana wannan fuskar. So bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za ku ga sunan account ɗinmu gashi nan da komai namu da bayananmu baki ɗaya. So mun verify ɗin shi da BVN number kamar da kuke gani, domin account ɗin ya daɗe muna amfani da shi. Don haka idan muna so mu yi adding ɗin bayanan account ɗinmu na banki, so kai tsaye sai mu zo mu taɓa wannan bank account ɗin. So muna taɓa shi kai tsaye, kamar misali yanzu za mu zo mu taɓa bank account ɗin nan kamar yadda kuke gani nan gurin, sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. So bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zai ce na farko mu zaɓi bankin mu. So kamar yadda kuke gani, ga nan select bank. So kai tsaye sai mu zo mu zaɓi bankin mu. So muna zaɓi bankin mu kamar da kuke gani, duk bankin da muke so mu yi adding, ga First Bank nan, ga GT, ga United Unity, ga kuma Wema Bank, ga Zenith Bank, ga sauran bankuna nan su na Nigeria. Da haka kai tsaye sai mu zo mu zaɓi First Bank. So muna zaɓar First Bank, kai tsaye zai dawo fuskar application ɗin mu kamar da kuke gani. Sai mu zo mu sa account number ɗinmu nan gurin kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu sa account number ɗinmu. Muna zuwa sai mu sa account number ɗinmu kamar haka: 3108586405. Don haka kai tsaye ga lambar account ɗin mu sa. So muna sa lambar account ɗin mu kamar yadda kuke gani, inda ba mu riga mun yi joining ɗin a BVN number ɗin mu ba, da mun je next zaka kai tsaye yayi adding ɗin wannan account number. Duk lokacin da muka tashi withdraw ba sai mun nemi account number ba. Kai tsaye sai mu je next. So muna zuwa next zai wuce da mu. Yana wucewa da mu, kai tsaye zai ce mu sa PIN ɗin mu wanda muka yi register da shi, so wanda muke transfer da shi. Don haka kai tsaye sai mu zo mu sa PIN ɗin mu kamar haka. So muna sa PIN ɗin ba sai mun taɓa komai ba, zai wuce da mu kamar yadda kuke gani. Gashi na ya ce "Try it again", so ka ƙara gwadawa. So kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi abin nan da abin gangan mu. So kamar yadda kuke, sun ce mu ƙara gwadawa bayan 24 hours, amma dai wannan mu ba bukatan bane saboda mun riga mun yi joining din shi da BVN number din mu. So mun nuna muku ne domin kuma ku yi joining din shi, dan a mun riga dai mun joining din shi tun before, kafin wannan lokacin. Shi yasa yanzu ai da mun buƙaci ma mu yi joining din shi da account bank din mu dan yafi sauƙin aiki. Dan haka kuma idan ku tashi Kwa iya yin joining da account ɗinku na banki. Sai kuma abu na gaba kamar haka: idan ka zo ka shiga gurin, kamar yadda kuke gani, ya buɗe muku wannan fuskar. Idan kuna buƙatar ku jona da Mastercard ɗinku, kai tsaye sai ku zo ku taɓa nan bank card ɗin nan. So kuna taɓa bank card ɗin nan, zai ba ku zaɓi, sai ku zaɓi bankin ku kamar haka. So kuna zaɓi bankin ku, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu sa na Zenith Bank. Kamar yadda kuke gani, yana bayyana kamar haka. Za mu zo mu saka card number nan gurin, sai mu sa expiring date na number na card ɗin mu na, sai mu sa CVV number kamar yadda kuke gani nan gurin. So kamar da kuke da za mu taɓa nan, saboda mun already mun yi adding ɗin abin nan ɗin mu akan kai tsaye, za ku ga na Mastercard ne namu. So da za mu taɓa, kai tsaye zai zo nan gurin bayanan mu, kai tsaye sai mu wuce. So ba taɓa za mu yi ba saboda mun riga mun yi komai da komai da muke buƙata. Sai mu dawo baya. So muna dawowa baya, kamar da kuke gani, haka ne za ku yi ku jona account ɗin ku ba tare da kun sha wahala ba. So idan kuma kuka zo wannan hanyar, kamar yadda kuke gani yadda suke yin update ɗin shi. So mun hito application ɗin, bari mu shiga application ɗin. So kamar yadda kuke gani, sabon update ɗin da suke yi, da za mu zo mu taɓa any now ɗin nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan. So da za mu taɓa shi, kai tsaye za ku ɗan jira ya buɗe mana wannan fuskar. Yana buɗe mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So waɗansu har ma sun riga sun samu. So mu da yake tsohon a account ne, ya daɗe sosai sosai account ɗin, shi yasa ba su buɗe mana ba. So kamar yadda kuke gani, idan dai kamar yanzu kai rijista naka, kai tsaye zai buɗe maka a yanzu yanzu nan. Kana iya samun ₦1,000 ba tare da kaje ko ina ba, kuma za ka yi withdraw ɗin su, ka cire su ba tare da wata matsala ba. So kamar na farko gashi nan ₦270, sai ga kuma ₦180, ga kuma 110, ga ₦80, ga ₦50. So kamar kuke gani, mu da yake account din ya daɗe, su sun gama update komai da komai, za su bamu abin da muke so. Shi yasa kai tsaye yanzu na naira 3 kawai suka buɗe muna. Gashi nan ya hau kamar yadda kuke gani. Sai kuma abin da ya shafi a data abokani domin a biya ku. So kamar da kuke gani, mun nuna muku waccan hanyar ta idan mun shigo mu, kamar yadda kuke gani, za mu shiga wannan gurin kamar yadda kuke nan gurin, gashi nan Cash Spirit. So idan mun shiga, kai tsaye za mu bi ta wannan hanya. Ita ce wannan hanyar muka fara nuna muku. To amma yanzu kai tsaye ga wata hanya wadda ta fi sauƙi, wadda ba sai ka jira an tara ma 2,000 ba. Duk lokacin da ka tura mutum ya rijista, kai tsaye za a sama kuɗin ka, ba sai ka jira mutane da yawa. Kamar yadda kake gani, ga hannun invite three new user to get 500. Da ka gayyaci mutum uku na farko, za a baka 500. So wannan hanyar kenan. So ita kuma wacce hanyar, sai an cika wannan sharuɗan, kai tsaye za su baka wannan ₦2,000. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Munir One TV. Da Allah kar a manta da danna mana like da kuma share zuwa ga abokananku domin kowa ya gani ya karu.